Min qablika min rasul illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Kaga wannan ta nuna cewa annabawa da aqida su iri ɗaya ta tauhidi ce, kamar yadda wata aya ma a cikin surat an-nahl ita ma ta irin wannan bayani cewa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wa tajtanibu at-taghut wa minhum man hada Allah wa minhum man haqa alayhi ad-dalala fasiru fil ardi fanzuru kayfa kana aqibatu al-mukaththibin. Kaga waɗannan ayoyi da ayar suratul al-anbiya wacce da na fara jawa da waccan aya da suratul Nahl, duk sun tabbatar cewa annabawa aqida iri ɗaya ce da su ta kaɗaita Allah da yin tauhidi da yadda Allah shine kawai abin bauta, ba wani annabi da ya zo da sabanin wannan. Duk wani annabi da aka yi kaito mai, duk wani annabi da aka zo aka ce wai ya faɗa a yi shirka, wallahi tallahi ƙarya aka yi masa, sharri aka yi masa, ƙage aka yi masa, wato wannan yarfa ne aka yi mai. Amma dukkan annabawa sun zo da aƙida ne iri ɗaya ta bautar Allah. Shine Allah a nan yake ba mu wannan labari bayan ya jero annabawa tun da kan annabi Muhammad alaihi salam, Annabi Musa, annabi Harun, Annabi Ibrahim, har ya zuwa nan. Allah ya ce inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, wannan ita ce aqidar ku, aqida iri ɗaya ta kadaita Allah. Wa ana rabbukum fa'budun, ni ne ubangijin ku, ku yi bauta gare ni. Ba a bauta kowa sai Allah, ba a bauta mala'iku, ba a bauta annabawa, ba a bautar salihai, ba za a kira wani ba sai Allah. Ba za a ce Shehu in ya ji kaza ba, ba shi da wannan iko. Ba za a kira Shehu in ya ba, ba za a kira Shehu Tijjani ba, ba za a kira Shehu Ibrahim a in ya tsaye na ambace shi, ba za a kira Abdul Qadir Jilani ba, ba za a kira kowa ba. In za ka kira Allah ko za ka kira Shehu, in ka kira shi ka kira abin da ba zai amsa ba, wallahi ba zai amsa ba, wallahi ba zai ma ji ka ba. Wallahi duk wani Shehu da za a tsaya ana ta kira, ana cewa Shehu Inyas, ana cewa Shehu Barhama, ana cewa waye ne, ana cewa Gausi, ana cewa wane ne, wallahi tallahi ba zai ji ba. In ma ya ji sai amsa ba, in ma ya ji da za a kaddara zai ji, wallahi ba zai iya amsa ba. In ɗa ka roƙa, wallahi bai sai baka ba. In mace kake so ka aura, wallahi bai sai baka ba. In dukiya kake so ka samu, wallahi ba shi da arziki a hannunsa. Arziki yana hannun Allah. Za a kira Allah ne shi kadai. Ba za a kira Shehu Tijjani ba, ba za a kira Inyas ba, ba za a kira Abdulkadir Jilani ba, ba za a kira Ibn Taymiyyah ba, ba za a kira koma waye ba, wanda za a kira sai Allah kawai ake kira. Allah kadai za a kira in ana son lafiya, in ana son ƴaƴa, in ana son ɗaukaka, in ana son mulki, in ana son ilimi, in ana son wato wani tagomashi daga Allah, ana son a samu ruwan sama, ana son a samu yabanya, ana son a samu tattalin arziki ya wadata, ana son a samu security da zaman lafiya. Ba za a kira kowanne shehu ba. In an kira shehu an yi shirka, shirkar da za a je wutar jahannama a babbaka mutum a ƙona shi. Da haka mutane lalle mu fahimci wannan. Na san mun fahimci wannan, amma mu sake fahimta, ba a kiran kowa sai Allah. Allah kawai za a kira. Idza sa'alta fas'alillah wa idza ista'anta fasta'in billah wa a'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allah lak, wa in ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allah alayk. Rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf. Rawahu at-Tirmidhi. Da haka mu koma zuwa ga tauhidi, ƴan uwa, mu daina kiran wani ba Allah. Duk nau'in kira Allah kawai za mu yi wa. Kira wato neman Allah ya biya buƙata, kiran isti'ana, kiran istigasa, kiran isti'aza, don Allah za a kira. Ba za a kira shehu ba, ba za a kira mala'ika ko annabi ba, ballantana rawhani, ballantana wani aljani. To da haka ba a kiran kowa sai Allah. Wa ana rabbukum fa'buduni, ni Ubangiji ku bauta ne, ku kira ni, ku roƙe ni. Amma duk wanda ka kira ba zai ma ji ba. Haka Allah ya faɗa: in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawm al-qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mithlu khabir. Wa man adallu mimman yad'u min dunillah man la yastajibu lahu ila yawm al-qiyamah hum an du'a'ihim ghafilun wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'da'a wa kanu bi ibadatihim kafirin. Ba wanda ya kowa mata kamar wanda yake kiran wani ba Allah ba, wanda ba zai iya amsa mai ba, ba zai iya karɓa mai ba, ba zai iya karɓar wannan kira nasa ba har tashin kiyama, ila yawmil qiyama. Haka Allah ya faɗa a suratul Ahqaf, duk da ayoyi. Amma mutum sai ya dinga cewa wai Shehu Tijjani, wai Shehu Ibrahim Inyas, wai Gausi ya kawo ɗauki, ba abin da zai iya kawowa. Shi ma mabukaci, Shi ma so yake a tserar da shi, ba ballantana ka ce wai shi ya tserar da kai. Shi ma mabukaci ne, shi ma kuɗayin ya tsira yake. Dan me za ka kira shi wanda ba wannan tsira a hannunsa, ba wannan power a hannunsa? Shi ma mabukaci ne. Kuma wannan an faɗi wannan an gaya mutane tauhidi ne, ba wai an rena ce wannan ba ne, ba wai ana yi ce wannan bakin cikin karama da suka samu ba ne, ba ana musu ƙyashen magoya baya da suka samu ba ne. Allah ya ƙaƙƙara musu magoya baya duk duniyar nan da za magoya baya, mu ba ma ƙyashi, ba ma wato yi musu ƙyamar wannan. Amma abin da muke cewa shine tauhidi ya tsaya akan tauhidi. Shehu ba shi da iko, ba shi da damar ya arzuta ko ya halitta ko ya wato kawo agaji. Wannan aikin ba na Shehu ba ne, ba na kowace ɗaya Shehu. Shehu Tijjani, Shehu Abdulkadir Jilani, da Shehu Ibn Taymiya, da Shehu Ibn Qayyim Jawziya. Karka ce wa iya shehun nan ka nake ta faɗa, ni ma ga shehun nan na ina faɗa. Ba wani Shehu da yake da iko a hannunsa daidai da misqala zarra. Duk wanda ka kira ba Allah ba, kai shirka. Kiran da Allah kawai ake yi. Wannan abu a gaya mutane wannan, ko mutane za su yadda ko ba za su yadda ba ruwansu, ko za su karɓa ko za su ki karɓa ruwansu, amma dai an sauke wannan nauyi. Shi ne ana rabbukum fa'budu, kuma fatan mu Allah ya sa ma mu karɓa. Wa ana rabbukum fa'budu. Allah yake wa taqatta'u amrahum bainahum, sai al'amarin su ya tsitsinke tsakanin su, aka samu wato samun yanyankuwa tsakanin su, suka raba lamarin addini, suka raba ƙungiya ƙungiya, kowa ya ga nasa, kowa ya ga tawagarsa. A madadin su tsaye akan aƙidar da annabin su ya zo da ita, sai suka wawware, suka yi zama irin da 'yan marina, kowa inda ya dosa, saboda duniya ake so. Wata qattau amrahum bainahum, suka tsitsinka lamarin su, suka wargaza kawunan su, suka yayya da tsarin addinin, suka yi wasa guntu guntu, kowa ya kwaci ya nasa ya nasa, aka ƙi a dunkule akan aƙidar da annabin ya zo da ita. Shi ne wata qattau amrahum bainahum. Allah ya ce kullu ilaina raji'un, gaba ɗaya ne sai sun dawo zuwa gare mu. Kuma Allah sai ya hukunta kowa, duk wanda ya ƙirƙiro mutane bid'a ya ɗora su akai bayan ga sunnar Manzon Allah sallama, ya ƙi ya bar mutane su zauna akan sunna, ya fitine su da jawo musu bid'a da yaɗa musu ita da ɗora su akan ta, wallahi sai ya amsa kwayili a gaban Allah ranar kiyama. Duk wanda ya ƙirƙiri wata bid'a ya ja mutane daidai da mutum biyar ka ja akan bid'a, wallahi sai ka rena kanka ranar kiyama, sai wato ido ya rena fata a gaban Allah ranar kiyama. A ƙyale mutane, duk wani malami ya ƙyale mu akan sunna, kar ka kawo mana bid'a, bar mu akan tsarin da manzo sallama ya ce mu rayu akai. In Allah ya ce anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili zalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Haka Allah ya faɗa a suratu al-an'am, sura ta cikin alqur'ani. Wa taqatta'u amrahum bainahum kullun ilayna raji'un. Aw ta'ala wa taqatta'u amrahum bainahum zubra kullu hizbin bima ladayhim farihun. Aka zama ƙungiya ƙungiya, ɗan Tijjaniya, ɗan qadiriyya, ɗan wane ne, ɗan wane ne, ƙungiya ƙungiya. Aka kyata akan doron sunna, ƙungiya ƙungiya aka rarraba, shi'a, wane ne, kawari, mu'tazila da sauransu, asha'ira, maturidiyya, wane ne, wane ne, aka rarraba. Shine wata qattau amrahum bainahum kullu ilaina raji'un. Duk kowa sai ya koma ga Allah, sai kowa ya yi bayanin me yasa kai Tijaniya, me dalilin ka, sai Allah ya tsiye ka. Me yasa kai qadiriyya, me hujjar ka? Me yasa kai wanto dan qadiriyya? Me yasa kai wanto dan faira, me hujjar ka? Wallahi sai ka amsa kwairi a gaban Allah. Shine Allah yake cewa kullum ilaina raji'un. Duk abin da kai na aqida sai fa kai bayanin wannan aqida a gaban Allah. Idan kuma ba ka da dalili, ba ka da hujja, ka ga fa mutum ya jawo kansa fitina, ya jawo kansa musiba. Allah ya kiyaye.
Amin.
Da haka mu tsaya akan sunna, mu tsaya akan sunnar manzo sallama, mu tallata sunna, mu yi wa sunna hidima, kar mu tallata bid'a. Allah azza wa jalla yake cewa faman ya'mal min as-salihat, wanda ya aikata na daga kyakkyawan ayyuka bayan ya tsaya akan tauhidi, bayan ya yi imani, dan duk aikin da ba tauhidi ya zama aikin baban giwa, ya zama aikin banza, Allah ba zai karɓa ba. Duk aikin da ba a gine shi kan tauhidi ba, wallahi tallahi ba ruwan Allah da wannan aiki.
Shine Allah azza jalla ya maimaita a surori daban-daban, malam Kamal. Kaga akwai surar da Allah yake cewa, menene surar nan, malam tunamin? A suratu Ibrahim ne yawa: masalul ladina kafaru bi rabbihim a'maluhum karamadin ishtaddat bihi ar-rihu fi yawmin asif la yaqdiruna mimma kasabu ala shay zalika huwa ad-dalal al-ba'id. Kaga yana nuna rushewar aikin duk wanda yake ba musulmi ba. Haka a wata ayar a suratul Furqan Allah ya ce: wa qadimna ila ma amilu, wa qadimna ila ma amilu min amalin wajalna haba'an mansura. A suratu An-Nur Allah ma ya sake maimaitawa: walladina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'atin yahsabuhu adh-dhama'anu ma'a hatta idha ja'ahu lam yajidhu shay'an wa wajada Allah 'indahu fawaffahu hisaba wallahu sari'ul hisab. Aw ka zulumatin fi bahrin lujji yaghshahu mawj min fawqihi mawjun min fawqihi sahab zulumatun ba'dhuha fawqa ba'd idha akhraja yadahu lam yakad yaraha wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur. Da haka dole aiki sai akwai tauhidi, sai Allah ya sallar sai da tauhidi, azumin ka sai da tauhidi, ciyarwar ka sai da tauhidi, ka gina masallaci Allah baya sai da tauhidi, ka gina makarantar islamiyya ba ruwan Allah da wani aiki sai da tauhidi, ka yi wa iyaye biyayya Allah ba zai rubuta ma lada ba sai da tauhidi, ka je aikin haji, ka je umara, ka je a watan Ramadan, duk Allah ba zai baka lada ba wallahi sai ka yi tauhidi. Kaga tauhidi shine asasi, shine tushe, ita ce turgada. Faman ya'mal min as-salihat wa huwa mu'min, yana mai imani, fala kufrana li sa'i. Allah yake ba za a lalata aikin sa ba, shine fala kufrana li sa'i, ai ba za a lalata aikin sa ba, bari za a gode. Wa inna lahu katibun, Allah ya ce za mu ma wato rubuta wannan aiki, bi ma'ana Allah zai umarci mala'iku su rubuta wannan aiki da kai na ƙwarai, tunda dai akwai tauhidi je kamata.
وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون حتى إذا فتحت يأجوج.